Kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fata, barkamu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallon barkamu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, inda a yanzu mun shiga zagaye na biyu wato a cikin shirye-shiryen wato tattauna da bako, inda a yau shirin yayi babban samu, wato a babban bako muka yi, wato tsohon dan majalisar tarayya wanda ya wakilci wato Kirfi Alkaleri daga jihar Bauchi, wato Honorable Muhammad Sani Abdu. Ranka da mu ne maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum, barkanku da safe.
To alaikum salam rahmatullah. To za mu dubi a wasu manya-manyan labarai da jaridun ƙasar nan suka rawaito. Ban abin da yake yawo akwai batun nan na a wato a tallafin nan da ake ta batun magana, wanda wasu suna yabawa wasu kuma suna kushewa dangane da wato yadda shi shugaban kasa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya nemi sahalewar majalisar tarayya da ta bashi dama ya ciyo bashi naira biliyan 500, wanda kuma tuni majalisa ta sahale masa akan ya karɓi wannan kuɗi, inda suka ce wani ɓangare ne na wannan tallafi da aka cire wanda shi shugaban ƙasan ya karin kumallo da shi a ranar farko da ya karɓi wato ya sha rantsuwar kama aiki ranar 29 ga watan Mayu, wanda shi wannan naira biliyan 500 an kiyasta cewar magidanta mutum miliyan 12 ne za su ci gajiyar shi waɗannan kuɗaɗe, wanda kowane magidanci zai tashi da naira 8,000 8,000 a kowane wata, ma'ana zai karɓi wannan kuɗi tsawon wata 6 yana karɓar naira 8,000 8,000. Honorable, kasancewar ka tsohon ɗan majalisa wanda ka yi gwagwarmaya, ka yi tafiye-tafiye, an yi abubuwa da yawa, ka riƙe kwamitoci a majalisar wakilai, ya kake kallon shi wannan tallafi?
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko dai ina jin ya kamata mu koma dan baya kaɗan don mu fahimci abin, wato abin da turawa suke cewa context, wato a cikin ƙwariyar abin da ya faru kafin nan.
Na'am. Na'am.
Na farko za mu gode Allah subhanahu wa ta'ala, an yi zaɓen nan an gama lafiya har mun samu shugaban ƙasa.
Na'am.
Don da ba don haka ba da muna cikin wani abu. So mun gode Allah subhanahu wa ta'ala, mun gode wa mutanen Najeriya, mun gode wa kuma jama'ar da suka je suka fito suka zaɓe mu, suka kasa suka tsare suka raka suka zaɓi fati ɗina ta APC.
Na'am. Na'am.
Allah saka musu da alheri.
Amin.
Su ma wanda Suka faɗi ɗin har aka je kotu, duk dai abin da muke kira kamar tonon rijiya ne wa deepening democracy. Insha Allahu ya nuna duk kurakuren da aka yi ta yi, nan gaba gyarawa za a yi ta yi.
To Allah ya sa.
Yes, tunda mu democrats ne, muna duba cewa koyaushe aka yi abu ya kamata mu koya, mu yi samu darasi a ciki, a yi ta gyara yadda gaba za a zo a sami wanda ake sha'awan sunan irin su India, su Ingila, su America da sauransu da suke da democracy din ake ganin kamar babu wani laifi a ciki, duk da mu mun san abin da ke faruwa yanzu a irin su America ma sun ba daɗe wa'yansun su shekara 100, kusan 300, 250, 200 da sauransu. Mu kuwa namu nawa ne?
Lallai dai kam.
Ka gane? So saboda haka wannan abu dole a gode wa Allah, kuma dole a gode wa kowa.
Kwarai da gaske.
Abinda za mu ce kawai, faman kadar Allah haka kadar, duk abin da Allah ya kaddara ya yi kyau.
Haka ne.
Na biyu shine, yes, kamar yadda ka faɗa, shugaban ƙasa yana fitowa a wajen karya kumallonsa ya ce ya janye tallafin mai. Malama Fatima ko da Malam Abdul Fattah.
Haka kalla.
Alhamdulillahi, na tuno lokacin da nake majalisa, wato majalisa ta shida, 2007, 2011. Ina rantse maka wannan tallafin a biliyan yake, duka duka ma ko biliyan 300 bai shiga bai cika ba.
Tallafin man.
Tallafin mai a lokacin. Duk da haka ya ba mu tsoro, wa'yansunmu da muka fito wato daga ta in ka dama ta hagu-hagu kenan na democracy, wato 'yan neho-neho, mun guji wannan abin tun lokacin ba ma so. An yi kuduri iri-iri an hana, amma abin ya ƙi. Sai ya zo ya zama cutan nan da ake kira na daji, wato kansa, sai girma yake, ya zama tumo, ya rinka girma.
Subhana.
Wai a ce yanzu har abu ya zo ya wuce trillion a maimakon abin da da biliyan 300 ne kusan haka, dan 200 ne ma da 80 da ko takwas ne lokacin da muka je da farko.
Subhana. Biliyan
To me wannan tallafi? Ina son gaya maka gaskiya, saboda mundahana da son zuciya ta ɗan Najeriya da sauransu. Kuma wannan unfortunately, wato abin da ba daɗi shine daga sama har ƙasa, daga ƙasa har duk mun lallace. Kowa ya ɗauki kayan gwamnati kaman kawai kayan bola ne ko kuma an zubar ne, kowa ya zo ɗebi abin da yake so kawai.
Ya ɗiba.
Wallahi tallahi wayansu suka yi kwanarin, aka yi ta ɗiban kuɗin nan, kuma kullum sai ƙara ake. Duk wanda yake gidan mai yana amfana, duk wanda yake da motar sufurin mai yana amfana, balle ma masu pipe ɗin mai ɗin, masu
Dakonsa.
Dakonsa da sauransu. In kun tuna shigowar Buhari a 2007, ya yi alkawarin a cikin wata 6 zai gyara duk refineries ƙasar nan.
Tatun mai ɗin ƙasan nan.
Har muka yi ta jin daɗi, don ni ɗin nan ina kwamiti na downstream a lokacin, wato masu sarrafa mai wanda talaka yake iya saya a pump da sauransu. Mun je Kaduna, mun ga irin gyaran da ake yi, mun ga har aka fara testing ɗin wa'yansu sashe-sashe. In kana tafiya da kafin ka isa cikin Kaduna daga Abuja, zaka ga bakin hayaki na tashi, ana ta murna. Me yasa? Saboda tuwo na maina. Muna da wannan gurɓataccen man a cikin ƙasa da Allah ya samu muna muke da shi. Mu fito da shi ne mu tace fa mu sha abunmu, kuma in yayi rara mu siyar mu samu kuɗin da za mu yi amfani da shi. Amma miyagun jama'a da muke da shi suka yi rubda ciki a kai, suka hana wannan abu gyaruwa, suka hana Port Harcourt refinery, number one refinery mu, suka hana Warri, balle kuma Kaduna. Aka yi ta ɓata wato bututun da ke kawo man ma Kaduna, aka mai da mu muka yi collapse. Saboda me? Saboda kawai ga kuɗin banza, dukiya dunkulalliya. Ka ga wani yana Kirfi ƙauyenmu na a Bauchi, yana da wani ɗan gidan mai da ake kira ket, duka inji ɗaya ne, Amma kaga kawai yana ta kuɗi, ka rasa yadda zai, kuma ba a sai da man a Kirfin.
Subhanallah.
Balle masu depo. Masu aka zo aka shiga wani yanayi na wai wani wai farm, tank farm a Lagos. Aka mai da kawai mu fa kai kake noma, a ce ko masararka ko dawarka ko geronka a gonarka, amma matarka ba za su je su ɗebo su yi sassabe, su yi komai, su surfa a daka a ci a gida ba. A'a, wai sai ka ba da kwangila a je wajen waje a gyaro a kawo maka kuma ku saya.
To.
To a ta wannan ne aka fito da wannan magana da ake kira petroleum subsidy. Tun da ya bullo kuwa, mayu da ke cikinmu masu shan jinin mutane da tura ke kira vampire suka yi ta tsotsa, suka yi ta tsotsa.
Subhana.
Wanda abin yake musu ciwo, baka da abin da ka iya, baka da bindigar fada, baka da jirgin saman fada na Air Force, baka da jirgin ruwa na Navy fada, baka da komai, sai dai kawai ka yi ta Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allah sarki.
Wasallam.
Ya ce idan ba za ka iya wato fidda ƙazanta da hannunka ba, to ka yi ta faɗa. Abin da nake yi yanzu kenan, kuma na sha yi.
Allah sarki.
In kuma ma ba za ka iya yi ba, kamar irin iyaye da yan uwa da siya nan, kawai sai dai ka koma ka tsane shi a zuciya, ka yi ta addu'a har Allah canza. Kuma alhamdulillahi, Allah ya karɓi wannan addu'o'i na wanda laɗifai da ba za su iya yin komai ba, har aka samu wannan canji. Shi yasa wannan karya kumallon da ka faɗa ya faɗo. In ma yana so, in ma baya so, in shi yana so, jama'ar da ke tare da shi ba sa so, the new president Bola Ahmed Tinubu, wato commander in chief of the Nigerian Armed Forces, GCFR, at least ya yi rawan gani kuma ya mun daɗi sosai, saboda inda ya bari wai sai ya yi shawara, wallahi da ba a yi ba. Kuma ina gaya maka, wallahi da ba a yin hakan ba, da ba mu san halin da muke ciki ba a yanzu.
Subhanallah.
To mun gurgunce ne fa, mun gurgunce ne ga baki ɗaya, mun faɗi a ƙasa, ba mu da kuɗi. In kun tuna, har yanzu fa ana ta matsalar ma biyan salarin jama'a.
Kwarai da gaske.
Yawwa, kayan safara da sauransu duk an shiga wani hali. So wannan tsayawan, an ƙonu, amma kuma zai tasiri, kuma ya fara tasiri. Tunda yanzu kaga wannan 1 trillion, 1.3 trillion ne ko? Kaga ai ba a karɓo bashin ba, wanda da bashi muke karɓowa a biya masu tumbin shan mai.
Lallai dai kam.
Don shi talaka gaskiya baya samun komai. So sai kaga mutane duka-duka da busafi 3,000 ba gabaki ɗaya Najeriya, har da masu ƙanƙanin gidan mai ma nake abin nan, su suke tsotsa wannan abu. Ga mutane miliyan 243 da ake hasashe yanzu muke da su a Najeriya, suna nan cikin ƙishirwa, yunwa, ciwo, abin da tura ke kira deprivation. So ni na yi murna da wannan al'amari, ya yi kyau. Abin da ya sa na kawo wannan, dan tunda muna so mu faɗakar da mutane ne, wannan shi ya kamu har wannan abin da muke ciki.
A matsayin shimfiɗa.
Aje ya roƙi a bashi biliyan 500 saboda ya rage raɗaɗin wannan al'amari. To a nan uba da ɗa suke rabuwa.
Tofa.
Me yasa na goyi bayan ya karɓo don a yi abin da zai rage raɗaɗin wannan wahala da mutane suka shiga na tsadan kaya, na rashin kayan, na koma bayan duk al'amura, kowa yana cikin wani ƙangi. Amma kuma ni ban goyi bayan a raba 8,000 8,000 nan wa miliyan 12 na wata 6 ba.
Me yasa?
Saboda ni Allah ya sa ni urban and regional planner ne, wato mutum ne yadda na taba gaya maka mai tsarin gina al'umma da gidajensu da garuruwansu da karkaransu.
Kwarai da gaske.
Akwai abin da ake kira development planning, wato shirye-shirye na haɓaka Tattalin arziki da ci gaban ƙasa. To abin da na koya kenan. Gaskiya wallahi tallahi wannan babban kuskure ne, ko yana so ko baya da so, dole a gaya masa gaskiya, kuskure ne. Kuma an yi saurin ɗaukan wannan shawara.
To
Me yasa na faɗi haka? Oh, yake ina jinki.
A ca zan to, amma kana ganin kamar 8,000 ɗin ta yi kaɗan ne, kamar wasu 'yan Najeriya suna
Ni ban ma yarda bane a riƙa ba wa mutane kuɗi kamar mabarata. Kin taɓa ganin mai bara ya samu biyan buƙata?
Ina.
Kashe zuci ne.
Gwara a nuna mai hanyar da zai samu.
Thank you. Abinda Chinese suke cewa, gwanda a nuna maka yadda zaka kama kifi Dan zaka ɗore kana yi, in har ya zo ka ƙoshi har ka fara sarrafa shi.
Akan a baka.
To amma a miliyan 500 ɗin nan akwai Miliyan biliyan akwai biliyan 70 wanda su 'yan majalisar
Biliyan.
Za mu zo kan wannan.
wakilai suka ja.
A bari mu yi wannan abin da ya shafi jama'ar mu gabaki ɗaya, al'umma tukuna. Wannan ɗan kaɗan ne mance da shi, za mu zo kai.
Yanda ya tada ƙuran na a ce masa ɗan kaɗan.
Ina zuwa Wannan kuma dukan ku journalist kuke ta da wannan ƙuran.
Muke kan babashi.
In kun san abin da yake faruwa a ministry ministry ɗaya kawai, ba za ku yi wannan magana ba.
Ko?
Na rantse muku wallahi, yan mutane da ba su fi 10 ba sai iyayensu da ke sama, irin ɓarnan da aka yi ta mana, mutum ɗaya an ga ya ɗebi biliyan 89, ko kun manta ne?
Ban manta.
Oho, to da Allah ku yi shiru. Yau ba wannan ne yanzu aka yi na za mu zo kansa inda lokaci. Wannan ɗin abin da nake nufi shine na yadda a rage raɗaɗi sosai da gurgudu. Amma rage raɗaɗi ba dole ne a bani kawai me miliyan 8, ai sorry, 8,000.
Biliyan.
Ina son ɗauki mutum ɗaya talaka, me 8,000 zai masa A irin wannan, ba ma kafin nan ma an yi
A irin wannan lokaci.
A rana ma.
wannan abu. Kun tuno da Trader Money?
Mun tuna.
Kun tuno da market woman menene da irin su da aka yi kakale kakale kakale, biliyan biliyan trillion nawa aka kashe?
Aka ringa cirewa.
Cash transfer ne, bai conditional menene a abu kai tun lokacin Jonathan ma aka mana wani shuwafi me har yau talakan ya fita daga wannan kangi.
Power. Sai ma abin da ya karu.
To amma yau ni mutumin Bauchi ne, kuma na zo da niyyar in ba da wani abu da zai rage raɗaɗi guda ɗaya tak da za ku gani. Guda uku ne nake da su, amma ni abin da ya shafe mu a yanzu yanzu in za a rage mana raɗaɗi, akwai wani gari da ake kira Akwanga nan a Nasarawa State.
Kwarai da gaske.
In za ka je Lafiyan Bare Bari, an gyara musu hanya, an yi double Dualizing, nan da nan zaka ganka kawai ga ka a Lafiya, ga ka a Makurdi har Enugu.
Dodar. Kwarai da gaske.
To mu da mutanen Plateau, sai mutanen Nasarawa da suke hanyar Plateau, da mutanen Plateau, da mutanen Bauchi, da mutanen Gombe, da mutanen Adamawa gefe ɗaya kenan. Daga kuma Gombe da mutanen Biu, mutanen Dambuwa har zuwa Maiduguri.
Na in ka miƙe
Daga Bauchi kuma in ka miƙe ɗan kaɗan ne kawai, in kana isa Potiskum ka sami irin wannan da ta fito daga Kano. Wallahi tallahi in yau a cikin biliyan 500 ɗin nan an fitar mana biliyan 79 kamar wanda kuke wancan magana, aka yi investing, aka mana dualizing wa'annan hanyoyi, guda ɗaya ce fa, ɗan branch aka yi kawai, zai cire mana raɗaɗi da yawa. Mutuwa ake a wannan hanya, barayi da Kare mutane suke masu satan mutane da masu afkawa mutane da masu abubuwa duk suke yau.
Karensu ba babbaka.
Da wallahi na san lokacin da na fara zuwa 1999, da na dawo daga ƙasan waje na fara aiki a garin nan, awa 2.5 ya kai ni Jos. Na ma wuce na shiga Bauchi State, ina wajen su Babalan nan da sauransu. Ana magana awa 3 kana cikin garin Bauchi, amma yau sai ka awa 7 da 8. Me yafi wannan musiba?
Gaskiya ne.
Zan da kan talaka, ba na son ɗauke mu da muke da privilege, muna da motoci masu kyau. Irin motocin nan da suke kawo kayan gwari kuma su ɗebi kaya su kai can, sukan yi awa 10 cikin dare suna tafiya kafin su zo. Ga haɗarurruka, ga tashin hankali, ga rukuki, ga tsoro, ga komansu.
Fargaba.
Idan ya thank you, kin fi ni iya Hausa, fargaba. To amma abin da za ku sani shine idan an yi wannan Da ɗan biliyoyin nan da na faɗa da bai kai miliyan 100 ba, insha Allahu nan da na fi za a yi ta kai kawa ana kawa.
Mm.
Ana ta cinikayya hada-hada.
Idan ko da safara, in dai hanya tana da kyau, to insha Allahu za ka ga cewan arzikin ƙasa
Mm.
Ya bunƙasa.
ya abu, kuma mutane za su shiga su yi abu. Shine taki na ɗaya. Mu a mana wannan ya security ma zai yi tunda mu an manta da mu kaman ba 'yan ƙasa ba.
Arewa maso gabas. Na'am.
Na ɗaya kenan.
Mm.
Na biyu, za a iya rage wa mutane babban raɗaɗi da fargaba da tashin hankali, wanda kuma yunwa ma za ta tafi, talauci zai tafi and so on, idan an yi investing aka ƙara ɗiban police da 'yan da sojoji da sauransu, wato aka beefing up security.
Na'am.
Saboda duk abun nan idan babu kwanciyar hankali da lumana da rufin asiri, ba za ka iya yin komai ba.
Ba za ka more su ba.
Yanzu baka isa ka je gona ba a Plateau, a Bauchi, duk wannan arewa ma gabaki ɗaya. To ba dole mu shiga yunwa ba? So ba yanzu 8,000 mai zai maka? Kai tsaya, nawa ne yau? Ina jin shinkafa ta gida ta kai wajen 3,000. In ka je ka auno mudu biyu a rana ɗaya fa za ku cinye ta.
Lalle da kan wannan mai mata ɗaya da 'ya'ya biyu kenan.
Ƙwarai.
To kayan miya,
Lalle kan.
Me fin haka buhu za su ci.
kayan miya da zaka haɗa ka ci, a ce ran juma'a juma'a kawai kuke cin shinkafa a gidanku, ranar juma'a ka cinye 8,000 ɗin.
Hasbunallah.
Ga tumatir ma ana ta fama.
Subhanallah.
To me za ka yi? To ranki da ɗaya Hajiya Fatima, kin gani, thank you da kike ta taimaka mini akan wannan al'amari.
Na'am.
So wannan gaskiya ba policy ne mai kyau ba a ba mutane kuɗi, a nemi developmental project za a yi wa mutane. Na uku, ni da zan so shugaban ƙasa ya kira Otedola, ya kira Adenuga, ya kira irinsu irinsu su Dangote, su Abdulsamad, su Sayyu, duk masu kuɗin Najeriya, ya zauna su ya ce kai tsaya, muna so nan da shekara ɗaya da rabi a ce wannan raɗaɗin ma ya ma tafi.
Mm.
Ya za a yi? Kuna da waɗansu hanyoyi ta factories ɗinku, ku je ku yi, amma ni abin da nake so ku tallafa gwamnatin tarayya shine ku tabbatar ku ɗin nan kun farfaɗo da wato layin dogo,
Na'am.
railway.
Assignment ɗinsu kenan.
Ba wata ƙasa da ta taɓa cin gaba da ba ta da network, wato hanyoyin layin dogo, jirgin ƙasa.
Na sadarwa. Na'am.
Idan da jirgin ƙasa, akwai abin da ake kira axial loading, wato nauyin da motoci ke ɗiba.
Mm. Na'am.
Yau Dangote kaɗai kawai duk hanyar da kai a duniya ya ɗauki simintinsa da abubuwan shi, ya riga ya kashe hanyar.
Subhana.
In Adenuga ya ɗebo equipment ɗin shi da zai je yana ta tona gefen hanya don a sa wani 5G da menene, sun kashe hanya, and so on and so forth. Dukansu ga suna mai a ɗauko komai a ɗauko daga Lagos da sauransu. Inda hanyar dogo za ka ga fififififififi hanyoyin nan da nake roƙo a mana, za ka ga dama hanya minimum 20, 25, 40 years za ta yi maka mai kyau.
Duk can za su.
Kafin nan an canza, mu muna cikin kabari amma na baya sun miƙe suna mora, kuma ƙasa za ta haɓaka sosai.
Suna mora.
So da sai ya ce musu abin da yake so su investing, su farko da hanyar jirgin ƙasa irin na da, a modernizing ɗin shi, a standardizing ma zan ce, ba modernization ba, dan modernization ba shine yake gaban mu ba yanzu, a mai da abu na zamani, a'a, a inganta shi ya zama standard da zai iya ɗauko mana kaya daga New on port ɗin nan da yake wajen su Kalaba ya zo har Maiduguri, daga can akai har Guru, ya fada Katsina, ya fada har Kambacin.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. A dai inganta shi. Na'am.
Yana so ya kamata a yi. Na biyu, su tabbatar sun hada duk gashi nan in zai iya yin Obanaja, shi Dangote, Obajana ko Obajana, in zai iya yin new refinery da ya yi, in abin da Abdulsamad yanzu yake shi ma na refinery and so on, ashe ko za su iya wannan.
Obajana. Mm. Na'am.
Wannan ma mai sauƙi, bai ma zai ci kuɗin wayannan ba. Nan da nan dama akwai corridors din, akwai hanyoyin a tada su, kuma da su gwamnati suna investing akan wannan security din, za a samu sauƙi.
Ƙwarai.
Kuma za mu yi amfani da local labor Wayannan da suke zuwa suna tattara hanyar, in sun san yau gobe jibi, yau gobe jibi gata duk ana da aikin yi, suna samun a'a 8,000 8,000 yana fitowa a rana ɗaya, ba a wata guda ba.
Wallahi.
E, kullum ya zama labour ɗinka wata kana samun takwas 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 sau takwas nawa ne? 64.
Na'am.
Kana samun 64,000 in a week. Ka gani, haka zai ta multiplying, za ka yi shekara uku huɗu kana da aikin yi, ko ka je inda ake yin maganan dogo ko inda ake yin hanya, labor intensive abu, za mu yi abu.
Na'am.
Wayansu ƙasashe sun cimma buri akan irin wannan. Ba wani ƙasa da yake ba da kuɗi kawai a banza. Kaga, yes, na ga ba lokaci, amma akwai wa'yansu important three for information da zan bayar,
Na'am.
Mm.
wato ma'alumat.
Na'am.
Na farko, Bangladesh tana cikin ƙasƙantacciyar ƙasa ta wajen arziki a duniya, amma yanzu tana da ƙasaita saboda tun da aka yi wannan Comilla Development Project na 1960s har ya taho, su bashi suke bayarwa wa mai ƙaramin ƙarfi, mai ƙosai, mai akara, mai kaza kaza, har suna yi suna yi suna mayar da kuɗin a sati, a kwana uku, har aka zo aka yi musu cooperatives and so on da sauransu. Na je Bangladesh ina student lokacin na PhD ina a Ingila.
Na'am.
Mm.
Na je Pakistan, na je Korea, na je Sri Lanka, duk akan research.
Na'am.
Kuma an na taɓa gaya maka, yana nan recorded.
Ƙwarai da gaske.
Suna da abin da suke kira a can wannan Grameen Bank, shine mai ba da kankanan bashi na Bangladesh.
Na'am. Eh.
A Sri Lanka, bana so don tun da ba lokaci, akwai abin da Pakistan suna abin da India suna kiran shi Gram Sarkar,
Na'am.
Mm.
wato People's Work Program. Ku yi aiki a biya ku da abinci.
Na'am.
Mm.
Duk abin da fa za ka samu a kyauta, wato na Bello Badin, a banza kake ganin shi, ka samu a banza za ka zubar da shi.
Mm.
Kamar yan ƙwaya ne su samu kuɗi su siyar a su sayi ƙwaya a banza, amma in kai aiki to ko za ka yi amfani da wannan.
Sai ƙwaya.
So ni a wajena gaskiya ba wani abu ne sabo ba yadda za a yi a cire raɗaɗin shi. Duk mutum da ka sa shi ya aiki ya samo kuma ya je ya yi shi kenan.
Mm.
Balle tallafawa noma, ban ma taɓo wannan ba.
Ƙwarai da gaske.
So ni ga abubuwan ci gaba wanda daman shi ne muke so a gyara economy.
Ga buɗe boda ma.
Akwai abin da kuka sani ake cewa GDP ko?
Mm. Mm.
Na'am, ƙwarai.
Wato aikin da mutane suke ana har haɗawa a ga arzikin ƙasa da shi, ana
Ƙwarai.
Arzikin ƙasa.
measuring, wato kamar tela ne da tape ɗin
Tep.
Tef ɗin shi.
shi, to tape ɗin wato measuring auna wato GDP shine na auna arzikin ƙasa.
GDP ɗin. Na'am.
Duk aikin da kai yau, awa nawa ta yi, ni na yi, kowa, sai a hada, sai a yi averaging a sai a ga abin shine arzikin ƙasa. Me na kawo, me ka kawo, me muka gina, me aka gani, me aka auna.
Na'am.
Mm.
Shine hanyar cire raɗaɗi, ba ka mai da mutum mabaraci ba. Daga wata 6 nan in ya tsaya kowane sati ran Juma'a ko Asabar ya samu ya ga alad, ya je ya ci ɗan shinkafa, ya yi abin da zai ya ƙare. Wata 6 ya ƙare, me zai yi? Zai shiga sata, zai shiga kashe-kashe, za a koma abin da za yi.
Lalle dai.
So ni ina ba wa shugabana, shugaban ƙasa Bola Tinubu, dan Allah dan Annabi, duk muryar da za ta iya wanda suka ji wannan program za su iya gaya masa, lalle su gaya masa a tsaye da maganan 8,000 nan zuwa wa miliyan 12. To tsaya, miliyan 12 a cikin 243 meye ne?
Lalle dai kan.
To.
So abubuwan suna da yawa, kuma muna da experience, ba na so ce ilimi na
Mm.
Na
abun ba, sai dai mu shiru kawai mu haƙura,
Mm.
na'am, ƙwarai da gaske.
amma mun ba da shawara, ina fatan mun dan buɗe ƙofa
Ƙwarai da
Mm.
don wannan babu mu shiga
gaske. Na to ina
Mm,
gudu.
ganin za mu je ga masu kallo.
gaskiya.
Fatima, gare ki.
Haka ne, to masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance. Yanzu kuma za mu je hutu. Idan muka dawo za mu buɗe layukan waya inda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar a cikin shirin. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin. Yanzu kan lokacin naku ne wanda za ku shigo ku bada taku gudunmuwar a cikin shirin wanda ta danganci labaran da muka karanto da kuma sharhin da aka yi. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallo, muna ɗaukan wannan dama muna ba ku haƙuri saboda rashin dawon mu akan lokaci, a rashin baku lokacin ku da yadda aka duka aka saba. Idan kuka lura, mun fara shirin akan lokaci kamar yadda muka tsara ba, kuma mun ɗauki tsawon lokaci muna karanta wato wasu kanun labarai da suka fito, wadda kuma ba wani abu ba ne tunda kanun labarai na karanta, kuma bakon mu kun ga ya iya ƙoƙari ya bayyana wasu ababe matuƙar gaske, wanda muna roƙon duk waɗanda suke kusa da gwamnati, mun san cewar wasu suna zuwa gidan nan ma, wasu kuma za su samu waɗannan saƙonni da cewar a tura wannan saƙo zuwa ga shi shugaban ƙasa. Kun da ji irin shawarwari da shi bakon mai bayar. A yanzu kuwa lokaci ne da zamu baku, wato kuma shine zagaye na ƙarshe domin tofa naku albarkacin bakin gami da bayyana naku ra'ayoyin dangane da abin da muka tattauna. Ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum wa rahmatullah.
To barka dai Malam Bakar dan Hausa daga Kwantagora, jihar Niger.
Alhamdulillah, Abdul Fatah da Malama Fatima da babban bako, ina muku barka da safiya.
To barkan ka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa na jihar State a Kwantagora.
To barka da shigowa.
So Abdul Fatah, a magana na farko, idan ina da tambaya ga babban bako kafin ya rufe.
Na'am.
A shin wai doka ne a majalisa da ya kawo cewa idan abu bai maka ba, ba ka iya zuwa sadda kana kan mulki, ba za ka iya zuwa gidan talabijin ba ka faɗa ma mutane da irin rashin yardarka da abin da ya faru a majalisa da makamancin wanga, sai dai duk irin makamancin irin gaskiya da ya to yana faɗa muna sai dai wanda ya gama? Ba mu taɓa ganin mai yi ya zo yana faɗa irin kamar yadda yake faɗin gaskiya gaba mai cikin mai mulki sai dai an gama. A shin dokar Najeriya ne ba ta yarda da mai mulki ya zo ya yi ba, ko saboda tsoron mutane da ake, saboda rashin gaskiya da ake shiryawa ya sa babu mai zuwa, saboda dama suna tsoron mutane lokacin da suke mulki? Wannan kenan. Alhamdulillah, kamar ina ganin kila APC ta yi analysis ne akan cewa ɗayan jam'iyyar ta kaza ne, shi ya kawo cewa za a ranto waɗanda kuɗaɗe a ba wa 'yan APC naira 8,000 8,000. Don idan ba 'yan APC ba, ya za a ce mutum miliyan 12, mutum miliyan 200, muna magana da 50, ka ce ka cire miliyan 12, ka ga APC aka ware sai 'yan jaridu. To ni ba ɗan APC ba ne, kuma idan ina a ciki a wata ta hanyar wajiya na waƙa so gada a bari ya zo hannu na ba Fatima shi. Bari ka dawo ka da membership card, voters card, duk abin da ake so in bayar zan tura Fatima ta je ta aiki kuɗi a matsayin.
Na to Kwantagora, bamu da lokaci, bari mu takaita akan haka, bari mu je kira daga.
Ina so babban bakwai ban bayani akan wanda tambayar da na muku fata alkhairi ban yi da Allah.
To muna godiya. Na assalamu alaikum warahmatullah.
Wa Alaikum salam. Mallam da
Yawwa, a wannan Gusau, tare da fatan za a ɗan takaita saboda lokacin namu ya ƙare.
To ba da ni ma dai na ɗan tara ina zuwa ana ci ana kawo wannan gaban ne, nace to bari in taɓa, duk da bai ban sa abin da ake tattaunawa ba. Amma na sa ana tattaunawa ne, ina sa ran ana tattaunawa ne game da matsalar janye ma waɗansu manya jami'an tsaro da aka fara
Ba mu tattauna wannan ba, Gusau.
To ba damuwa, to na ku dai tashi lafiya, sai dai na shigo gobe.
To muna godiya. To a honorable, ina ganin bari mu ƙara kira ɗaya sai mu baka dama kai sharhi akan dukkanin kiraye-kirayen da suka shigo. Masu kallo, idan aka shigo a gurguje a ringa takaitawa saboda lokacin namu ya riga ya ƙare, kuma bakon ya kamata ya mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Suleiman Adebayo, barka da
Malam Abdul Fatah, yana muku fata alkhairi.
To a gurguje, bamu da lokaci.
Masha Allah, to ni ma jarida ta ɗau hankali na, to zai take magana yadda wannan yan majalisu suke magana a ba su wannan kuɗaɗe da za su ɗauki ma'aikata. To ni ma tambayar da za mu mun ba ko shi su wannan ma'aikatan ko aikin su daga aikin su akwai aikin da za su yi ma talaka ne? In babu aikin da ya sha wanda za su yi amfani talaka, wanda talaka ne da ya zaɓe su. To mu ba mu goyon baya ba su wannan kuɗaɗen dan ba su da wani amfani. Iya abin da suka ɗauka ma ya ishe su su ɗauki wannan ma'aikata in dai harka arziki ya kawo su a cikin ƙasar nan da kuma taimaka ma talakawan ƙasar nan. Ina tambaya ta kenan, ku tashi lafiya daga sun ma a ba wani ruburu.
To muna godiya, Suleiman Adebayo daga wato Durbi a nan birnin tarayya Abuja. Ga lambar waya na akwatin talabijin ɗinku, kuna ya shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da tako gudumawar. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Fatan kun tashi lafiya.
To farka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Maman Sarki Karbaci.
To daga Karmajiji a nan birnin tarayya Abuja, ina gudumawar?
Mata shi ne yana son ba da shawara wa gwamnati nan akan kuɗin da aka ce za a yi. Wanda aka ce ana so a tallafa wa talakawa Najeriya.
To a lura da bebin dai kafin nan.
Gaskiya dai.
Kuna ji na? Salamu alaikum.
Ayya, a lura da bebin kafin nan, ba damuwa, za ki iya kiran mu daga baya insha Allah. To muna goya, kar mu shiga haƙƙin bebi. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan kiran, ba ma jin sa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Musa Abubakar dan Malikin Firo Wamban tun daga jihar Bauchin Najeriya.
To a gurguje, bamu da lokaci.
Ƙauyenmu ne na san.
Eh, ai ko kuka cinye lokacin, duk da cinye lokacin da kuka yayi daɗi sakamakon muhimman maganganun da kuke yi yau, bai kamata in yi korafi akan cinye lokaci da kuka yi ba. Saboda batutuwan da babban bako ya tattauna, kuma musamman ma ya fito daga jiha ta Bauchi. Sai na ji abin yana rasa ni. Na san kai ma da ka fito daga Gombe abin ya rasa ka yadda ya kamata.
Ai nan zan sha shayi.
Wata ne za ta ɗan je daga irin yanke lokacin da kuka yi kuna ba shi abun nan.
To muna godiya, dan Malikin Ciro.
Sosai.
To muna godiya.
Kuma shawarin da ya bayar na cewa da ya kamata a duba ayyukan nan, musamman na titin da ta taso daga Abuja ta tafi sassan nan arewa maso gabas. Da za a yi su da wannan kuɗi, wallahi da mahukunta za su ji wannan shawari da ya bayar.
To muna godiya, dan Maliki
Da babu wata gwamnatin da za ta fi mana na Tinubu.
Na'am.
Amma ba da 8,000 8,000 ma, ba fa 8,000 8,000 ɗin da zai shiga hannun talakawa ba. Tun yawa za su yi.
Na'am.
Ku tashi lafiya, dan Malikin Firo daga jihar Bauchi.
To muna godiya saboda lokaci.
Naka ya ƙara ɗaya ai ko saura.
Na'am, to bari mu ɗauki wannan matsayin kira na ƙarshe. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Wa alaikum salam.
To a ina ganin wannan mun samu matsalan
Sunana
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A barka da safiya.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Me kana magana da Habu Oga mai kantin sauƙi.
To Habu Oga, barkanka da shigowa, tare da fatan za ka ɗan kimi rabin minti ɗaya.
Alhamdulillah, ina muku fatan alheri dai na ji shirin da gurgurde ake.
Ina gudunmawar ka?
To ni dai zan shawara akan maganar kuɗin da ake cewa za a bayar 8,000 8,000. To mu dai yan kasa mafi yawancin mu gaskiya ba mu buƙatar waɗannan kuɗin 8,000 8,000. Abin da muka buƙata a kawo mana zaman lafiya da hanyoyin da talaka zai samu sassauci a rayuwar shi, duba da yadda ake fama da matsananciyar rayuwa a ƙasar nan. Ba maganar naira 8,000 8,000 ake, 8,000 8,000 ɗin da ƙasar shinkafa sai a ɗaya da rabi kai kuɗi sun ƙare.
Saboda haka amma aka kawo zaman lafiya, aka buɗe boda, a cikin abinci ya shigo, insha Allah za mu samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ina muku fatan alheri, Allah sa ku tashi lafiya daga Abu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya Habu, wato kantin sauƙi. To a masu kallo, za mu dakata da ɗaukan kiraye kirayen ku saboda hali na lokaci, wanda kuma bakonmu ya kamata ya tsokaci tun da akwai wasu tambayoyin da aka jefo mana su wanda kuma zai iya amsa su. To ranka da ga ka.
To alhamdulillah, mai yawa dai suna ta babban bako, zan fara faɗan suna don su gane. Suna na Honorable Dr. Muhammad Sani Abdu, kuma ne dan Bauchi State ne. Kuma na wakilci Bauchi a majalisar tarayya har sau biyu. Kamar shi wanda ya kira mu daga Kwantagora.
Abubakar Dan Hausa.
Abubakar Dan Hausa. Na ji daɗin tambayarsa ƙwarai da gaske. Sai dai ina ganin ban san shekarunsa ba, da yana bi ita majalisa fa ita kanta ma waje ne na irin faɗan gaskiya wa gwamnati.
Kwarai da gaske.
Tunda we are investigative, wato masu bincike ne kullum.
Da gaske.
Inda yana bin NTA Parliament ko kuma New Age television wanda yayana Buba ya assasa ɗin nan, wanda yanzu sai aikin hajji kawai suke yi. Da su suke broadcasting kafin NTA ta zo ta buɗe NTA Parliament, kafin kuma aka samu Parliamentary TV ɗin. Za ga cewa a kullum muna kawo kuduri iri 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 akan irin wannan abu, kuma muna checkmating gwamnati.
Kwarai da gaske.
Wannan aikin mu kenan ma tukuna. Na biyu, inda yana biye-biye, ko ni ɗin nan na je gidan talabijin NTA, musamman AIT ne da sauransu, tun fitowarsu har nan ɗin nan na zo, zuwa na uku kenan ko na huɗu ne?
Kwarai da gaske, na huɗu.
A nan na huɗu kenan akan irin wannan, tun ma ina majalisar kafin ma in sauka.
Nan fas.
So wannan kila baya bin diddigen al'amuran ne, bai sani ba.
Kuma zaman majalisa.
Amma tambayar da take da amfani a cikin al'amuran da yau muke tattaunawa ɗin nan shine wanda suka bani goyon baya, musamman wannan daga Gusau, daga kuma na Katsina ɗin nan.
Ya kan
Ka gani, haka Allah yake yin abunsa. Sun ce su ba sa son 8,000 dan bai da amfani. An mai da kai mabaraci, an mai da kai latifi, an mai da kai banza. Amma idan an tsaya an yi aiki wa jama'a, su kuma aka ba su tsaro, aka buɗa musu hanyar safara da sauransu, aka ɗauke wa abubuwan da ke ɓata mana infrastructure, abubuwan za a samu ci gaba sosai. Shi ɗan Najeriya Allah ya yi shi mai hazaƙa ne, mai ƙarfi ne, mai kuma trying ya birge wa'yansu ne. Manomi zai noma sosai, kamar irin zan koma ta jin rigana ne na mamsa yake ce, "Whatever you do, you do well." Yes, idan noma kake, ka nomanta. Idan kai mai ba da labari ne, ka yi. In kai dan majalisa ne, ka majalisa. In dai kana yi daidai haka, za mu zo mu hada sai a samu bunƙasan arzikin ƙasa.
Kwarai da gaske.
So wannan abu shine, amma zan ja mana kunne. Wallahi wallahi na samu baƙin ciki akan wannan abu da sai na kira wata mata a Kirfi, na ce a nemo mun irin masu ciyar da 'yan makarantar nan. Ka san Allah, 40,000 ake ba wa mace wai ta ciyar da yara 120 a sati.
Ita kaɗai?
Ita, yes. Ba nawa aka yi budgeting na ciyar da 'yan makaranta? Amma na son gaya maka abin da yake shiga hannunsu 40,000.
To ai ko garin kwaki ina ga za su sha da siga ba zai.
Sai na tambaye ta me riba, ta ce ɗan kai daɗe, in mun ɗan sa ɗan manja mun yi abin mun dafa, sai mu ɗiba 'ya'yan mu mu ɗan samu na lasa mu kai. To ka san dai ba a ciyarwan kenan.
Kwarai da gaske.
Ta ce kuma akan kawo musu wallahi wai kwai guda, ba crate ba, guda 10 ɗan kwangila yake kawo ya ba su a sati. Mai nama haka shi ma kirgawa ake a ba su a sati. Don haka we are corrupt in Nigeria, daga bottom zuwa sama, daga sama zuwa ƙasa.
Subhanallah.
So duk abin da kace wai kuɗin zai shiga hannun mutane, mundahana za a yi, sama da faɗi za a yi. So wallahi to wallahi dole a canza. Kuma ni na san in Allah yarda, da addu'o'i da aka yi da hope da muke da shi, wannan gwamnatin in ya tsaya ya tantaso mutane na gari da za su taimaka masa wajen shawara, to insha Allahu da ma'aikata na gari za a iya canza wannan al'amari. Don shi ɗan Najeriya yana da abu guda biyu: yana da kwaɗayi, yana da tsoro. To tsoron ne ya kamata a rinka hukunci, A gani a ƙasa, insha Allah za ka ga an gyara. Kwaɗayi kuma a buɗa masa hanyar samun ci gaba.
To wannan haka yake, muna godiya sosai ranka ya daɗe. Masu kallo, kun dai ji tattauna ta kasance tare da shi Honorable Dr. Sani Muhammad Abdu, wanda tsohon ɗan majalisar tarayya ne da ya wakilci wato a Kirfi Alkaleri daga jihar Bauchi. Kun dai ji irin batutuwa da muka tattauna. Insha Allah rabbi za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na yanar gizo, musamman ma Facebook da kuma YouTube channel ɗinmu wato a Kaftan TV Hausa, da dukkanin sauran wato kafafen sada zumunta. Da ganin zuwa ɗan lokaci kaɗan za ku iya samun wannan shiri kai tsaye, za ku iya same shi a mun sanya muku shi insha Allah rabbi. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun je inda shirin namu ya kasance na sharhin jaridu wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma babban bakon namu Honorable Dr. Sani Muhammad Abdu, wanda yake tsohon ɗan majalisar tarayya da ya wakilci wato Honorable Sani Muhammad Abdu.
Muhammad Sani Abdu. Ita ne a'ala.
Na'am, to wanda ya wakilci wato Kirfi Alƙalai ga jihar Bauchi. Da fatan za mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin, tare da fatan za mu ni cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.